Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe kashi na 36. Na lankwasar da murya kafin na furta, "Tuba nake ranki ya daɗe. Ai ni ban isa na saka kafar wando ɗaya da ke ba. Wane ni? Ubana dillalin kashi. A yi min aikin gafara." Wani tsaki mai dogon zango ta ja, kana ta jefe ni da wani mugun kallo kwatankwacin irin kallon da mai dukiya yake yi wa kaskantacce. Na sakar mata wani lallausan murmushi da sai da haƙwarana suka bayyana. Na jawo kula abincin gabana na sa hannu na soma ci. Duk da yadda shinkafa nan take shaƙi wuyana, ina jin suna tsayawa a maƙogarona, hakan bai hana na ci gaba da tura abincin ba. Na fahimci matuƙar ina son na cimma burina da muradina a kanta, sai na kwanta da kaina na mata biyayya, domin sun koya wada ba gajiyawa ba ne. Sai da na cinye abincin tas na ɗauki kula na fito waje, na kai ta kicin, inda a nan ne na samu ruwa na kwankwaɗa, har na samu sauƙin tsayuwar ƙayar kifin da shinkafa ta yi mana a hanyar wuya. Na ji wani abu ya taso mini, ciki na ya murɗa. Take amai ya taso min, da hanzari na fita ta ƙofar baya, na dinga kwarara amai kamar zan amayar da dukkanin kayan cikina. Sai da na gama na tashi na je na wanke baki da fuskata, na zo na gyara wajen da na yi aman. Gaba ɗaya jikina babu ƙwari, haka na baro kicin ɗin na dawo ɗakin Atine. Ban iske ta a cikin ɗakin ba, hakan ya bani damar kwanciya a katifa ina mai da numfashi. Gaba ɗaya jin jikina nake yi ya mutu, kamar wacce aka yi wa ɗan banzan duka. Muryar Taufik da na ji ɗazu a sashen Saif ta soma damun cikin kwanyata tiryan tiryan. Na limshe idanuna da hakan ya ba hawayen da suka ciko mini ƙoramar idanuna damar kwaranya a kan fuskata. Wata zuciya tana raya mini ina ma da na tsaya na laɓe na ga ko da fuskarsa ce. Duk da muryarsa ma kaɗai ta tabbatar min da cewa shi ɗin ne dai. Na ja dogon numfashi na fesar kafin na gyara kwanciyata. Na kwanta a kan gadon, bayana yana kallon rufin ɗakin da ya zama mini shamaki a tsakanina da sararin samaniya. Na yi nisa a cikin tunanin da nake, da har ban san lokacin da Atine ta shigo cikin ɗakin ba, balle tsayuwar da ta yi a kaina kamar wacce ta haɗi taɓarya, babu alamar rankwafa a tattare da ita. "Kwanciya me kike yi a nan ɗin?" Na cire kai ina dubanta kafin na ce, "Jikina ne gaba ɗaya ke min ciwo. Shi ne na zo na ɗan kwanta ko zan ɗan ji dama-dama." "Ai ko kwanciya bata kama ki ba. Ke da kika fito neman kuɗi? Ki tashi ki je, Hajiya tana kiran ki." Ban ce da ita komai ba, na tashi ina cije leɓe na fita, na je kiran Hajiyar. Na iske ta tare da wasu mutane uku, biyu maza, ɗaya mace. Gefe guda ga tulin turaman atamfofi an cibge su da lesuka. Suna ta buga lissafi game da rubuce-rubuce. Na durƙusa na gaida su, suka amsa min fuskar su ba yabo ba fallasa. Kafin na ce, "Hajiya gani, an ce kina kira na." "Eh, sashen Saifullahi zaki je ki gyara masa, sun fita tare da baƙonsa. Ki gyara kafin ya dawo." Gabana ya faɗi, na ɗan saci kallonta kafin na kai ga faɗin, "Hajiya, shi ya buƙaci haka? Dan na ga kamar baya jin daɗin zuwa sashensa da nake yi." "Ba shi ya buƙata ba, ni ce dai kawai na ga dacewar haka. Na san halin Saif sarai, yana da wuyar sha'ani. Amma da zarar kin fahimci wane ne shi, za ki gano yana da daɗin zama da tarin halayen ƙwarai." Kaina kawai na jinjina na ce to. Na tashi na nufi sashensa, ƙirjina na tsananta bugu. Na isa cikin sashen, ban dawo cikin ainihin nutsuwata ba, na soma tattare falon da kwanukan da suka ci abinci da kofuna. A bayyane na tsinta da wani siririn tsaki na takaicin da ya tare ya min yawa. Yana ƙara yarda da magana nan da ake cewa wai duk namijin da ka gani a hanyar tsaf-tsaf, kar kai saurin bakin furta yana da tsafta 100%, har sai ka ga makwancinsa sannan za ka yanke hukunci. Na ɗauko tsintsiya na share ko ina, na yi mopping, na mai da komai a cikin muhallinsa. Wasu takardun addini da suke kan kujera na ɗauka zan mai da su kan tebur. Na yi tuntuɓe da bakin kafet, takardun suka zube daga hannuna. Na rintse idanuna saboda zafin da na ji ya ratsa har cikin kwanyata. Na tashi ina tattare takardun da suka watse, na ci karo da wani hoto. Na ɗauka zan mai da shi cikin takardar, tsautsayi ya sa idanuna suka sauka akan hoton. Take numfashi na ya ɗauke na wucin gadi, na sankare a wajen na kasa motsi. Illa idanun da na ƙura hoton jikina yana rawa kamar an jona mana wutar lantarki. Hoton Sheikh Dawud Gaskiya Dokin Ƙarfe na gani tare da Muhammad Taufik cikin shiga iri ɗaya. Ga wani ƙaramin yaron da ba zai haura shekaru 3 a duniya ba. Hoton ya yi bala'in kyau tare da fito da su tar. Fuskokinsu washe da maɗaukakin farin cikin da ya bayyana ƙarara. Gaba ɗaya jikina ya soma rawa da har ban san sa'ilin da na zame ne zaman 'yan bori dirshan a ƙasa ba. Na dalmiya cikin kogin tunanin da yake ƙoƙarin hautsina mana dukkanin lissafin kwanyata. Me haɗin Muhammad Taufik kuma da Sheikh Dawud Gaskiya Dokin Ƙarfe? Na jefa kaina tambayar da take zuciyata, kuma zuciyata ta bani amsa da faɗin wataƙila masoyansa ne.
Yana ji a kaf cikin garin nan da kewayenta babu malamin addini da yake da yawan mabiya sama da Sheikh Dawud. Na ja dogon numfashi na fesar, ina ji na gaba ɗaya wani iri kamar bani da maraba da majinyar da ta yi shekara tana jinya. Na mai da hoton inda ya faɗo na ajiye, na ajiye takardun. Ban shiga masa cikin ɗakuna ba, don ba na son na gane wa idanuna abin da bai halatta na gani ba. Dan na sha jin ana cewa ɗakin mutum sirrinsa ne, musamman kuma su da suka kasance jinsin maza biyu, kuma a matsayina na mace budurwa. Yana gama na fito na koma sashen Hajiya Muhibbat. Har yanzu tana tare da bakin suna ta buga lissafi. Na durƙusa ne mata sannu tare da sanar da ita cewa na gama aikin. Ki zauna, za mu yi magana idan na sallame su. To, na amsa. Na zauna suka gama lissafin suka ƙare. Kuma a cikin hirarrakin nasu na tsinci wasu abubuwa, duk da hirar ta kasuwanci ce. Ƙoƙarin haɗa kayan lefe suke mai rai da motsi na fita kunyar jama'a, kamar yadda na ji suna faɗa. Sai da suka gama ta ƙare tas ta sallame su suka tafi, kana ta jiyo gare ni. Na barki kina ta jira ko? Kin ga kayan lefe ne muke ta ƙoƙarin haɗawa na fita kunya. Don gidan manyan mutane za a kai kayan. Na jinjina kai kafin na fita, ai kuna ƙoƙari ma irin lissafi haka? In wasu ne ai komai sai ya sunce musu. Ta ɗan yi jim kafin ta ce, sai dai ba na son haɗa irin waɗannan kayan na maƙudan kuɗaɗe. Cike da mamaki na ɗago kai ina kallon ta kafin na kai ga furta, Hajiya, me yasa? Na ga ai ƙaruwar ku ne tunda ciniki za a yi muku, ko kayan miliyan 100 za a haɗa ai riba ku ce. Ta sauke ajiyar zuciya wanda sai da na ji sautinsa kafin ta samu lasisin faɗi, mafi yawancin masu haɗa irin waɗannan lefen bayan auren ba sa iya ba matansu lokaci balle maganar kulawa. Daga zarar an kai ki ɗakinsa a matsayin mata, to ke da ganin sa wataƙila sau ɗaya ne a cikin shekara guda. Shi ma ɗin sai kin yi sa'a kuma kin dage da addu'a. Amma duk wasu ababen buƙatar rayuwa ba za ki rasa su ba. Sai dai za ki rayuwa ne a zahiri kina raye, amma a baɗini ruhinki ya daɗe da barin gangar jikinki. Duk da haka kuma wasu ba su da burin da ya wuce su auri irin mijin da zai musu koda kwatankwacin irin wannan lefen ne. Ai ko kallon kitse suke wa rogo. Da sun san tashi hankali da rashin samun nutsuwa da yake tattare da auren mai kuɗi, da sun daɗe da dawowa hanyar gaskiya. Sai dai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akan samu nagari a cikinsu, sai dai ƙalila. Ni fa yanzu da a ce ina da wata ƙanwa mace da bata yi aure ba, ba zan taɓa musu sha'awar su auri mai kuɗi ba. Sai dai masu rufin asiri, don ina da yaƙinin sun fi samun kwanciyar hankali da nutsuwa, har ma da nutsuwar ruhi da salamar zuci. Boyayye ajiyar zuciya na sauke kana na ce, Allah dai kawai ya sa mu dace gaba ɗaya. Jikina ya la'asar, musamman yanayin da na ga ta shiga. Duk wani wanda zai ganta a yadda take zai iya rantsuwa da girman Allah cewar ba ta da wata saurar damuwa a cikin gidan duniya. Musamman idan aka la'akari da irin suturin da take sawa, muhallin da take zaune a cikinsa da kuma motar da take murzawa. Za ki iya zuwa gida ki dawo idan kina buƙatar haka, tunda na ga yanzu babu wani aiki sai zuwa yamma. Tana gama zancen ta tashi ta hau sama, ta fannin zaune a wajen ina binta da kallo. Aƙalla na ɓata mintuna 20 zaune a wajen kafin na tashi na fita zan je na dawo kamar yadda ta lamunce min. Tunda na fito idanuna suke kan sashen Saifullahi. Haka kawai wata zuciya ta ce min na je na ɗauki hoton da na gani na Muhammad Tofik tare da Sheikh Dawud. Ba tare da na yi wani dogon tunani ba na nufi sashen. Na tura ƙofar falon a hankali na shiga ina wage-wage. Da hanzari na je na buɗe takardar na ɗauko hoton. Na sa a cikin hijabi na na fito na jawo ƙofar. Yana fitowa na hango motarsa tana shigowa cikin gidan. Na yi mutuwar tsaye a wajen, na kasa gaba na kasa baya. Har ya gama daidaita fakin. Sai da na ja dogon numfashi na fesar daga bakina kafin na iya sarrafa kaina. Har ya fito daga cikin motar na gaza matsawa daga inda nake tsaye kamar wata bishiya da aka dasa ko kuma gunkin da aka sassaƙa. Da sauri na ga ya nufo sashen da alama wani abin ya mance ya zo ya ɗauka cikin gaggawa. Sai a lokacin na samu zarafin matsawa daga wajen na ɓoye a bayan shuke-shuken da aka ƙawata wajen da su. Yana ganin sa ya zo ya wuce ba tare da ya lura da inda nake ba. Ba a yi sakan 30 ba na ga ya fito riƙe da wasu takardu. A wannan lokacin sai da ya murza ƙofar mukulli ya rufe ta kirif kafin ya nufi inda ya ajiye motarsa. Ya shiga ya fice da mugun gudu. Fitarsa ta yi daidai da sauke tagwayen ajiyar zuciyar da na yi kamar wacce ta yi aikin fasa dutse. Na fito daga inda na ɓoye ina tafiya saɗaf-saɗaf. Da hanzari na nufi hanyar gate, na ji an dakatar da ni. Malama, daga ina kike? Me ya kai ki hanyar sashen Saif? Murya Atina mai cike da isa gami da takama ta sauko a ƙofofin kunnuwana. Ba amsa mata ba ta iso gabana ta tsaya riƙe da ƙugunta tana bina da kallon tuhuma. Irin kallon da ma'aikacin ɗan sanda yake yi wa mutumin da aka kama shi bisa zargin ta'addanci. Ban yarda da ke ba, tabbas akwai abin da kike ɓoyewa.
Kuma akwai abin da ya kai ki sashen Saifullahi. Sai da na haraɗo jarumta na yafa a kaina kafin na samu zarafin faɗin Hajiya ce ta ce na je na gyara masa sashen. Tun ɗazu kuma gyaran sashen kike yi? Uwar iya magana da iya yi. Na riga na faɗa miki iyaka gaskiya ta. Ya rage naki ki yarda da ni ko kuma akasin haka. Yana dasa aya a zance na na raba ta gefenta na yi tafiya ta. Da farko gida ne niyya na wuce, amma yadda na ga Atine ta ɗora idonta a kaina sai na sauya shawara. Na je wajen baba mai gadi na zauna. Ta fi mintuna 15 a tsaye a wajen, ita ba ta yi gaba ba balle baya, tana ta aikin banko mana harara kamar ƙwayoyin idanunta za su faɗo ƙasa. Lafiya kuwa? Yau me ke faruwa tsakaninki da uwar gijiyar taki? Furucin baba mai gadi ya dawo da ni zuwa cikin duniyar zahiri daga karatun wasiƙar jakin da na afka na wucin gadi. Ba komai baba, dama wajenka na zo neman wani taimako. Ya gyara zamansa yana fuskanta ta da kyau, da hakan ya bani ƙarfin gwiwa da karsashin ci gaba da zancen. Akwai wani babban malamin addini da ya yi shura kuma sunansa ya ɗaukaka ya zagaye ko'ina a cikin ƙasar nan, har ma da kewayenta. Dan kafin na dire zance na ya katse mana hanzari ta hanyar faɗin wannan ba kowa kike magana a kansa ba face baƙin Balarabe. Anya kuwa shi ne? Wannan ɗin fa sunansa Sheikh Dawud, ana yi masa kirari da gaskiya dokin ƙarfe. Ya murmusa kafin ya furta ai mu a nan an fi saninsa da sunan baƙin Balarabe. Yana zuwa tafsirin Alƙur'ani sosai a cikin garin nan. Ina tunanin ma babu garin da ya tara masoya fiye da wannan garin namu. Idan ya zo hatta mai martaba sarki dakatar da komai yake ya je ya saurari wa'azinsa. Kusancin da yake da shi da mai martaba shi yasa ya bashi auren ƙanwarsa, ‘yar autarsu. Sai dai ta rasu shekaru 2 da suka wuce. Mutum ne mai tarin ilimin addini har ma da na zamani. Dan na taɓa jin an ce yana shugabancin wata jami'a. Dan Allah baba, kamar da wani irin lokaci yake zuwa garin nan? Sannan in ya zo yana yin kamar kwana nawa kafin ya tafi? Sai da ya kalle ni kafin ya ce yana iya zuwa a kowane lokaci. Sai dai ya fi zuwa a lokacin sanyi kamar irin yanayin da muke ciki yanzu. Sannan idan ya zo yana gabatar da wa'azi a wurare daban-daban kuma a mabambantan lokuta. Hatta wa'azin mata ma yana gabatarwa a masallacin sarki. Na ɗan yi jim kafin na ce shin ko yana da wani alaƙa ne tsakaninsa da wannan baƙon da ya zo gidan nan? Wai Sultan? Sultan kuma? Ƙwarai da gaske sunansa Sultan. Don tun sanin da na yi masa haka ake kiransa da shi, amma asalin sunansa Muhammad. Mamakin zantukansa suka hana ni samun damar cewa komai illa da kaina ƙasa da na ina tafka da warwara a cikin raina. Ta ya Muhammad Tofik ɗin da na sani zai rikide ya koma amsa sunan Sultan? Sannan me haƙiƙanin alaƙarsa da Sheikh Dawud da har na ga hotonsu tare? Hoto ne da aka yi shi cikin lokacin zallan farin ciki da annashuwa da har ya bayyana akan fuskokinsu. Kuma a cikin gida aka yi shi, balle ma na ce a wajen gabatar da wa'azi suka haɗu aka yi hoton. Amma ‘yan nan lafiya kike ta min waɗannan tambayoyin? Lafiya ƙalau baba. Tun ɗazu ne da na ga wannan baƙon na ga suna kama da shi Sheikh ɗin. To shine nake ta tunanin ko sun haɗa jini da shi ne, ko wata dangantaka ta kusa ko ta nesa. Na ƙarƙare zancen cikin sigar jefa masa tambaya a fakaice. Ban ma taɓa lura da kamar da suke ba sai yanzu da kika furta nake ganin kamannin a idanuna. Sultan dai kam abokin Saifullahi tun na ƙuruciya, wani sa'ilin ma a nan cikin gidan suke ƙarar da hutun makaranta. Ban taɓa jin labarin akwai alaƙa a tsakaninsa da Sheikh Dawud ta kusa ko ta nesa ba. Na san dai Sheikh yana da arzikin 'ya'ya, sai dai mafi yawansu mata ne. Ɗansa namiji ɗaya ne tal kuma bai cika bayyana fuskarsa ba. To shi Sultan ɗin bayan abota da take tsakaninsa da Saif suna da wata alaƙa ne da masu gidan nan? Kallon da ya watsa mini ya sa na tabbatar wa kaina cewa na kwafsa kuma na wuce gona da iri, yana ƙoƙarin tsallake iyaka ba tare da na farga ko na ankara ba. Wannan irin tambayoyi ‘yan nan sai ka ce ina gaban alƙali? Na murmusa kafin na ce ya haƙuri baba, kawai na ga kamar tasu ne ta yi tsananin yawa shi yasa nake ta tambaya. Ba laifi kika yi ba don kin tambayi abin da ya shige miki duhu ko kuma ya jefa ki a cikin shakku. Ai magabata sun ce matambayi baya bata kuma tambaya mabuɗin ilimi. Sai dai a wannan gaba zan iya ce miki ni ba da amsar ko guda ɗaya daga cikin tambayoyin da kika yi min. Hasali ma yadda kika gan shi a cikin gidan nan ya zo, ni ma haka nake ganin sa tun yana yaro. Ban kuma taɓa damuwa na san menene alaƙarsa da masu gidan ba, don wannan ba hurumi na ba ne kuma bai shafe ni ba. Na jinjina kaina da gamsuwa da dukkanin zantukansa da suke akan gwadaban gaskiya. Haka ne kan baba, to Allah ya kyauta. Amin ya Allah. Zan nemi takarda da biro na zo a ɗora min darasi. Ko gaisuwa ya kamata na koya daga cikin yaren nan, tunda ban iya furta ko kalma ɗaya a ciki ba. Ya dara sosai kafin ya ce ba girin girin ba dai ta yi maiƙo. Ko Kullum haka kike cewa, har na gaji da gafara sa bana ganin ƙaho. Kafin na kai ga cewa wani abu Aryan ya iso wajen. Wai ki zo in ji ummunmu. Haka kawai na ji gabana ya faɗi, zuciyata ta buga da ƙarfi. Jikina a sanye na ce, lafiya? Ya ɗage min kafaɗinsa alamar bai sani ba. Daga haka ya zura da gudu ya koma ciki. Tashi ki je ‘yan nan karki yi sanya, dan ba a bori da sanyin jiki. Kaina kawai na gyaɗa masa, na tashi na nufi cikin gidan ba tare da na san abin da zan je na tara a ciki ba. Ina doso cikin falon idanuna suka soma sauka akan fuska Atine da ta zauna a kusa da kafafun Hajiya Muhibbat. Gefe guda kuma Aryan da Ayan ne suke wasa da mota. Na durƙusa kana na ce, barka da huta Hajiya. Gani an ce kina nema na. Ta ɗau lokaci kafin ta ce, me kake wajen mai gadi? Hajiya, gaisa kawai muke yi da shi. Sai kuma yaren Kanuri da na roƙe shi ya dinga koya min. Kasancewar yare na ne kuma ban iya ba. Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, to bana son na ƙara ganin kin je wajensa ko da wasa ne kuwa. Ki yi aikin ki shi ma ya nasa. Insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Zan kiyaye. Good. Ta amsa da shi a taƙaice. Jikina ya sanyi dan na kasa gano inda maganganun nata suka dosa da kuma abin da take nufi da kan na ƙara zuwa wajensa ko da kuwa da wasa ne. Hajiya, rana tana yi, me za a girka ne? Furucin da Atine ta kenan da ya tilasta min cire kai ne mata kallo guda tare da janye idanuna daga gare ta. Ni fita zan yi zuwa can anjima da yamma, ku dafa abin da za ku ci, dan ba na jin masu Saif za su dawo nan kusa. Tana gama faɗi ta tashi ta bar cikin falon, saboda ƙarar da wayar ta tai ta hau sama zuwa ɗakinta. Da kallo na raka ta taɓa cewa ganina daidai lokacin da sautin Atine sauka a kunnuwana. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Duk yanayin da nake ciki haka bai hana ni sakar mata murmushi ba, duk da kuwa bai kai har cikin ƙasan zuciyata ba. Ta tashi ta bar ni a gantala a cikin falon ba tare da ta sanar da ni abin da zan yi ba. Zazzafa iska na fesar daga bakina ina ɗan limshe idanuna da nake jin har wani zafi-zafi suke min. Jan an faɗo ƙafafuna ya sa na buɗe limsassun idanuna na tsayar da su akan Ayan da yake tsaye a gabana yana rungume da dokin wasa a hannunsa. Kuka kike yi? Na girgiza masa kaina ina mai kai hannu na share hawayen da suka zubo min daga idanuna don ban san lokacin da suka zubo ba. Ummi ce ta miki faɗa shine kike kuka ko? Na riƙo hannunsa ina jinjina kaifin tunanin yaron. Na furta, Ummi ai duk ta fi mu, shi yasa idan muka yi ba daidai ba za ta yi mana faɗa. Saboda rayuwarmu ta gyaru, ba don ba ta son mu ba. Kallon da ya tsare ni da shi yasa na fahimci kalaman da na yi amfani da su sun girme wa shekarunsa da har ya hana shi fahimtar saƙon da nake son na isar masa cikin zancen. Na kai hannu na shafo sumar kansa. Ba faɗa Ummi ta yi min ba kaji? Ya gyaɗa mini kansa alamar ya ji. Daidai lokacin da Aryan ya iso wajen ya zo ya tsaya kawai yana kallo na. Na ƙirƙiro murmushin dole na sa a fuskata kafin na kai ga furta, lafiya ka tsaya haka? Ya yi raurau da ido yana ta faman dube-dube, ya matso saitin kunne na kamar mai raɗa. Ya ce, anti dan Allah ki mana wanka, gaba ɗaya jikinmu ƙaiƙayi yake mana. Wanka kuma? Ba a yi muku ba ne? Da sauri Ayan ya janye Aryan daga kusa da ni na faɗan, Aryan, ba Uncle Seb ya hana ka yawan magana ba, ka zo mu yi wasan mu. Na cafko hannayensa gaba ɗaya ina kallon Ayan da gaba ɗaya biya firgice. Na lura ya fi Ayan tsoro nesa ba kusa ba. Me yasa zaka ce ya shiru? Uncle Seb ya ce babu kyau yawan surutu. Ya bani amsa ba tare da ya yarda mun haɗa ido da shi ba. Ba irin wannan magana yake nufi ba. Yanzu dai ku zo mu je in muku wanka sai ku dawo ku yi wasan. A'a, yanka mu za ta yi. A yanayin zancen hawa yana ciko masa idanu, ga jikinsa ya soma rawa sosai. Da mamaki na ce, waye? Waye zai yanka ku kuma? Dosu biyun suka sadda kawunan su ƙasa ba tare da sun bani amsa ba. Take na ji kibiyar tausayinsa ta ratsa zuciyata tare da yin pieces da ita. Jikina ya la'asar, na rasa ta inda zan fara shawo kansu. Sai da na ja dogon numfashi na fesar kafin na yi amfani da dabarar da ta faɗo mana a rai kamar faɗuwa a radu. To ku zo mu je ne muku wanka na shirya ku, babu wanda zai ji. A tare da su biyun suka ɗago kai suna kallo na kamar za su miƙa wuya. Sai kuma a yayin ja hannun Aryan yana faɗin, ka zo mu tafi mu yi wasan mu. Daga haka ya janye shi suka koma inda suke wasan. Na bi su da kallo ina tunanin mafitar da ta dace.
Kai jama'a, lallai wannan Atine ba ƙaramin illa ta yi wa mutanen gidan nan ba. A'a, na ko matsa asirinta ya tono. Na matsi na ga yadda Amatullah za ta gyara mata zama. Mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.